أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, yau gani ɗauke da sirrin Fatihatul Kitabi ma'a Salatul Tunajjina, wato sirrin Fatiha da yake haɗe da Salatin Tunajjina. Sirri ne mujarrabi, muhimmi da daɗaɗɗen sirri ne wanda mutane da dama sun yi aiki da shi kuma sun samu wato alkhairai da dama da shi insha Allah. Na kawo ire-irensa da yawa, to zan ainihin yi bayaninsa insha Allah, zan shiga bayaninsa kai tsaye. Abin da ake fara yi bayan gabatar da Miftahul Amali, ana fara aiki ranar Lahadi. Ana fara aikin ranar Lahadi, kuma ana yin sa akan kowane irin abu da kake da buƙata. Insha Allahu ta'ala za a samu, ko gida ko mota ko aure da dai sauransu, kowane irin abu insha Allah. Ranar Lahadi bayan gabatar da Miftahul Amali, sai ka karanta astaghfirullahu 100, sai kuma ka yi salatin annabi 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim 100, sai kuma ka ce salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati ƙafa 1111. Sai kuma ka karanta alhamdulillahi rabbil alamina ƙafa 1111. Sai kuma ka karanta ya fardu ƙafa 284. Sai ka karanta ya Wahhabu, ya Wahhabu ƙafa 1000 daidai. Insha Allah ƙafa 1000 daidai. Sai kuma yawmil isnain, ranar Litinin, bayan gabatar da Miftahul Amali, sai ka ainihin karanta, sai ka ce wa taqdi lana biha min jami'il hajati ƙafa 1111. Sai kuma ka karanta Ar-Rahmanir Rahim ƙafa 1111. Sai ka karanta ya Jabbaru ƙafa 200 da wato biyu, ƙafa 202, 206 dai, ƙafa 206. Sai kuma ka karanta ya Wahhabu ƙafa 2100, ƙafa 2000 daidai. Sai yawmin sulasa'i, ranar Talata kenan, bayan gabatar da Miftahul Amali, za ka karanta wa tudahhirna biha min jami'il zunubi wal siyati ne ko? Kun san ba karanta salatun tunajjina ɗin muke ba, sai in jalabi ko wani buƙata haka babba ya zo, Salatul Fati muke yawaita karantawa. Shi ne za ka karanta wa tudahhirna biha min jami'il zunubi wasai'ati, ƙafa 1111. Sai kuma karanta maliki yawmiddini ƙafa 1111. Sai ka karanta ya Shakuru ƙafa 1226. Sai ka karanta ya Wahabu ƙafa 3000 daidai. Sai yawmil arba'i, yawmil arba'i rana na wato Laraba kenan. Za ka bayan gabatar da Miftahul Amali, sai ka ce wa turfa'una biha indaka ala darajati. Insha Allahu ƙafa 1111. Sai ka karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa 1111. Sannan sai ka ainihin karanta Ya Sawwabu ƙafa 509. Sai kuma karanta Ya Wahhabu ƙafa 4400 da ƙafa 4000 daidai. Sai yaumil Khamis, ranar Alhamis, ranar Alhamis kenan. Bayan gabatar da Miftahul Amali, sai ka ce wa tuballiguna biha, wa tuballiguna biha aqdal gayati ƙafa 100, ƙafa 1111. Sai kuma ka karanta Ihdinas Siratal Mustaqim ƙafa 1111. Sai ka karanta Ya Zahiru ƙafa 815. Sai kuma ka karanta Ya Wahhabu ƙafa 5000. Sai yaumil Juma'ati, wato ranar Juma'a kenan. Za ka karanta min jami, bayan gabatar da Miftahul Amali, za ka karanta min jami'il khairati ƙafa 1111. Sai kuma karanta Siratal Ladzina An'amta Alaihim ƙafa 1111. Sai kuma ka karanta Ya Khabiru, Ya Khabiru, Ya Khabiru 812,000. Sai kuma karanta Ya Wahhabu ƙafa 6000. Sai wato yaumil sabti, ranar Asabar kenan. Bayan gabatar da Miftahul Amali, sai ka ce fi hayati wa ba'da mamati ƙafa 1111. Sai Ya Zakiyu ƙafa 37. Sai Ya Wahhabu ƙafa 7000. Sai kuma karanta Gairil Magdubi Alaihim Waladdallin, za a karanta shi ƙafa 1111. Sai kuma tare da shi hatimin, hatimin ana rubutawa, ana rubuta hatimin kaman a farin takarda, sai a sa buƙatu a tsakiyan hatimin. Sai kuma a ainihin wato ɗaura a kan carbi ko kuma a rubuta shi a kan ƙasa mai tsarki, a sa buƙata a tsaki. Sannan ana iya amfani da turare mai ƙanshi lokacin wurdin. Duk lokacin da ka kammala aiki na kowane rana, za ka yi addu'a na wato buƙatanka, insha Allahu ta'ala. To, ƙarshen aikin kenan, insha Allahu ta'ala, kuma sirri ne mujarrabi, an jajjarraba shi ya daɗe, daɗaɗɗen sirri ne bi iznillahi ta'ala akan kowane irin buƙata da kake da shi. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara akan dukkanin lamuranmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.